Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 54. Cikin mota ko kunkuni Isha ta fara tana faɗin, Allah zan rama nima, wato shine wai da ta tafi abinta. Ya je yan mata, ko kina kishi ne da ina ya tata? Musaddiq ya faɗa cikin tsokana yana dariya. Ko ɗaya, ina ya tata ma da bata da fara musulunci ya mata yawa sosai. Kai Isha, ko dai da gaskiyar Musaddiq, daga haɗuwa rana ɗaya kin fahimci muskilanci da rashin farata? Wallahi momi ya sa ma kika bar ta suka je tare, gashi ko address ɗin su ma ban karɓa ba. Tsaki Ariyana ta haɗe da cewa yau na ga ikon Allah. Beauty fa ba yarinya bace balle kice za a sace ta. Kina ji da bakinta ta faɗa alaƙa da kuma matsayin da suke da shi a wajenta. To me yana ki na damuwa don ta bi su? Ya ban fa taɓa rabuwa ba ko na sakan ɗaya. To sai aka ce miki ba za ta dawo ba ko? A amma Isha ya isa haka mana. Mu da su yanzu ai an gama abu ɗaya, mun daɗe da sanin ko su waye su tuntuni a bakinta. Kawai ganin su ne ba mu taɓa yi ba sai yau. Na haka karki damu, kin ji? Mami da ta fahimci duka su bin ita da Ariyana sun jawo shin tafiyar da ta yi. Ta faɗa tana murmushi. Daga haka kowannen su bai sake cewa komai ba suka isa gida. Wahida kuwa na can sai zuba take musu cikin mota tana ba su labarin kirkin momi da ahalinta har suka iso gida. Sai da suka sallama garba sannan suka sa sabuwar hira abubuwan da suka faru a baya. Inda ba Wahida kaɗai ba ta saba ina da sa Asma'u sai da suka yi kuka tunawa da Koko da kuma yadda aka kashe ta. Kowa sai da ya kuka na tuno da ita. Mami, Allah ya ci kan Koko ya sa ta aljanna, Allah ya kashe waɗanda suka kashe ta kamar yadda aka yi mata. Asma'u da ke hawaye ta jawo ta a jikin tana faɗin, ai su ma Allah zai saka musu, amma za a kashe su ne kamar yadda suka kashe ta. Tun a duniya su haima. Sun jima suna yi da tare da lallashin Wahida da kukan ya dawo sabo yau kafin a kira sallar isha'i. Suka tashi suka yi sallah. Aban ina ne ya ja su. Suna gama kuma suka ci abinci. Kallon ina ya aban ina ya haɗe da cewa za mu kai ki ne ko kina ganin a jira Musaddiq ɗin zai zo? Iya abba, a jira shi. Tana rufe baki sai ga kiran Ariyana ya shigo a wayarta. Ɗagawa ta haɗe da gaishe shi ya amsa sannan ya ce ta ba abban ina ya wayar. Cikin girmama ya gaida shi tare da cewa dama momi ce ta ce na zo na ɗauki Wahida. Shine na kira na ja wace unguwa ce. Oke, nan bayan NNPC ne. Akwai wata kwana a jikin gidan man. Ka shigo gida mai gate ashkala yana kallon ka. Oke, wajen estate ɗin nan sababbi, yauwa i gida na farko nan ne. To shikenan sai na iso. Babu mintuna 10 ba ko sai gashi ya iso sanadiyar karar hon ɗin da suka jiyo. Tare suka fita duka suka tadda shi cikin mota. Da sauri ya fito ya ba abban ina hannu suka gaisa. A'a, amma kamar ba kai ba ne muka gani a asibiti ko? Eh, ƙanina ne Musaddiq, ni suna na Ariya ne, faɗa yana karewa ina ya kallo. Da yake akwai hasken wutar lantarki da haske ƙofar gidan. Sun koyar da kai ta tare da gaishe shi sannan ya amsa cikin sakin fuska. Sannan ya mun sallama ya koma cikin motar yana jiran Wahida. Abba, mami, sai gobe idan na zo. A ki bari mu ma za mu zo bayan kwana 2 insha Allah. Ya faɗa tare da miƙa Ariyan hannu suka yi sallama. Kamar za ta kuka ta rungume ina tare da cewa ina ta dan Allah ki ci abba ya kai ki waje na gobe. Shikenan za a yi hakan insha Allah. Da ƙyar ta sake ta ta saki mota. Sai da suka ɗan yi tafiya mai nisa sannan Ariya na jiyo kallo Wahida ta ɗauke kai gefe tana kallon titi. Ya gyaran murya ya haɗu da cewa Wahida, ta ce na'am ya Ariyan, tare da jiyowa tana kallon sa. Wancan fa da na gan ku tare. Ɗan sakin fuska ce tare da gyara zamanta sannan ta ce wa kenan mami? A ta gefen ki dai. Suwaima haka ne sunanta wannan fa ta kusa da ke ɗin yar Black Beauty ɗin nan mai hanci. Sai da ta dariya don dama da gangan ta mishi sannan ta ce ina ya kake nufi? Yes, Inaya. Inaya ne sunanta? Ƙawata ce tun muna yara, ina matuƙar ƙaunar ta ya Aryan. Me ya faru ne? Ni ma ina ƙaunar ta ne Wahida. Da gaskiya ya Aryan, an taɓa wasa da so ne? A'a, abun ne na ji kamar a fim ko a littattafan Hausa.
Yanzu nan fa kawai ka ganta. Ya zan yi, zuciyata ce ta harbu da ganinta. Da na ji muryar ta ko kuma sai na ji zuciyata ta kamu. Kin ga kuwa ai wannan son gaskiya ne ba fim ba ko? Tab, lalle ya Aryan, za ka iya da muskilancin ƙawata kuwa? Ni na ma fi son irin su, ya faɗa yana shiga kwanar isowa gida don har sun iso. To ya Aryan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Wai da kin ga sai ki taya ni yin fighting idan ma akwai wani mu yi waje da shi ko? Ya ƙare magana yana daidaita fakin ɗin motar cike da farin ciki. Ita ma har da dariya ya bata, dan bata taɓa zamanin zai iya furta mata haka ba lokaci ɗaya. Ko da yake bata ga laifin shi ba, dama an ce da zafi zafi akan doki ƙarfe. Tare suka shiga gidan yana tsalle-tsalle kamar mai shirin yin ƙwallo. Yana rera wata waƙa ta soyayya. Wai da kan banda dariya babu abin da take ya suka ƙaraso ciki. Da rai suka fara haɗuwa ya saurin rungume shi yana faɗin, "Na faɗa soyayya ɗan uwa." "Tare da wa?" ya faɗa haɗe da tamke fuska yana kallon Wahida ya taɓalla masa rara ta wucewarsa ciki. Wani haushi da takaici ya ji haɗe da tura shi gefe don a tunaninsa da ita yake nufi. Ɗan ja da baya ne tare da cewa ya kalli Wahida ta wuce. Idanun ɗan uwan nasa na kanta ya murmushi. Hannunsa ya ɗaura saman ƙirjin yare yana ɗan buga a hankali haɗe da cewa, "Please ɗan uwa, kwantar da hankalinka, ni na yi gamo da ta masoyiyar. Sunanta Inaya. An ce muskila ce sosai amma haka nake santa. Ka taya ni da addu'a." Tsaki ya ja yana cewa, "A and E kenan. Ka je ka yi tunani, kai ɗan banzan surutu, ita kuma muskila. Kaga kenan gidanku zai zama accident and emergency na ɗaya daga cikin ku." Yana gama faɗa haka ya wuce abin shi cike da ƙunar rai. Dan har ga Allah ya fara damuwa sosai akan abubuwan da Wahida ke masa. Ariel kuwa ɗage kafaɗin sai ya da cewa, "Ko ma dai me, na ji na gani malam. Allah ya sa mutuwara ne gidanmu zai zama, ina son ta haka in dai tana sona." Ya ƙarasa shiga ciki yana dariyar maganar wai A and E. Gaskiya yara is ya shammace shi. Wai shi din ne da matarsa A and E. Ba komai, zai rama ne shi ma. A ɓangaren yaran Alhaji mai lafiya kuwa an yi duka, an musu azaba kala-kala har an gaji. Akan su faɗi wanda ke sa su kamo mutane suna ɓoyewa, amma sun ƙi faɗa. Yayin da shi kuwa Alhaji mai lafiya na can hankalinsa. Yayin da shi kuwa Alhaji mai lafiya yana can hankalinsa gabaki ɗaya ya biya tashi. Ko bacci ba a iyawa saboda fargaba abin da zai je ya dawo. Gashi ba shi da wani abokin shawara da zai faɗa mishi yadda ya kamata ya yi. Matarsa ba ta nan, ya kori ɗansa, balle ya samu mafita. Ɗan uwansa ne kuma har yanzu yana tarfa ne 'yan sanda. Tunanin guduwa ya fara idan ya tabbata wannan karan idan ya shiga hannu ba zai taɓa kuɓuta ba, saboda abubuwan da ya aikata suna da yawa. Ina shi ina shi ya shiga haɗa cikin wata jaka da zummar daren yau zai bar garin gabaki ɗaya ya huta. Abin da bai sani ba, tuni hukumar 'yan sanda ta gama samun rahoton hannun waɗanda aka kuɓutar da Ahmad cewa shi yake aikata mafi yawan miyagun laifuka da ke faruwa cikin jihar. Kuma shi yasa aka kama shi da sauran mutanen da aka kuɓuta a can dajin Jega. Hakan yasa shugaban 'yan sanda ya nemi izinin kama shi daga hannun kwamishina 'yan sanda na jihar da manyan jami'an tsaro bayan gabatar musu da hujjoji, ciki har da bayyanar Ahmad da bayanan da ya bayar a hare-haren da ya sa aka riƙa kaiwa Ambursa da ta zo da aka tayar a cikin shekarun baya. Hakan ne ya sa jami'an tsaro suka zagaye gidansa ba tare da sanin shi ba. Yana fitowa riƙe da jakarsa ya ji an ritsa shi da bindiga. Ahmad ne tsaye cikin fararen kaya don bai ma ji wani sauƙi sosai ba. Daga gadon asibiti ya roƙi a bashi izinin jagorantar tawagar da za su je gidan don kamo shi. Wata irin zabura ya haɗe da sakin jakar yana neman guduwa, nan take 'yan sanda da ke lallaba suka fito suka zagaye shi. A maimakon su ga ya sado sai suka ga ya kwashe da dariya. Ƙara gyara bindigogin suka yi suna saita sa. Domin kuwa har yanzu sun ga yana cike da izza. Cikin takama ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, babu inda zan je.
Idan kuma na ce zan gudu, na san babu abin da za ku iya, saboda gabaki ɗaya sanin kanku ne bindigogin ku fankon banza ne, babu komai a ciki. Saboda haka kada ku yaudari kanku. Ku zo mu haɗe kai na lasa muku wani abu. Ku bar ni na yi tafiya ta, dan na san ku tamkar karnukan kan titi ne da ke haushi suna jira a jefo musu ƙashi. Kafin ya rufe baki, Sota Ahmad ya ɗauke shi da wani irin zazzafan mari haɗe da kafin ya yi magana ya ƙara mishi wani a gefen kuncin shi. Sannan ya ce, waɗannan kakin sun fi ƙarfin ka kirawo mai sanye da su ɗan sanda, mai sanye da su kare, tunda kariya ne ga jiharka da kuma ƙasarka. Kai hatta kai garkuwa ne a gare ka, tunda gashi kana neman taimakon su. Yau ina ikon sharrin da kake takama da shi, shashasha, da har zaka nemi haɗa hannu da 'yan sanda da kake kira karnuka? Ai na zata ya isa ya zame maka kariya a duk lokacin da ka shigo hannunmu. A asali mai lafiya ya ciro bindiga daga aljihun sai ta Ahmad da ita, yana faɗin, duk ku ajiye bindigunku ko na harbe shi. Kada wanda ya ajiye in ba ni na bashi izini ba. Ku ajiye na ce, mai lafiya ya faɗa yana kallon cikin ƙaraji kamar zai harbe shi. Cikin ƙwarewa Ahmad ya kai masa wani shuri a kafarsa da buge hannunsa ta gefe, bindigar ta bashi ta faɗi ƙasa. Bindigar ya ɗauka jiya ta da buga masa a ƙasan ta baki. Nan take bakin Alhaji mai lafiya ya fashe, ya sai da jini ya fito. Hannu ya sa ya lakato jikin cikin ɓacin rai yo kansa. Wasu 'yan sanda biyu suka yo kanshi ta baya suka saka mishi ankwa. Murmushi Ahmad ya haɗu da nuna mishi gefen kansa da ya buga mishi ƙarfe har ya fashe, jini ya fito. Ya ce, wani wani kenan Alhaji mai lafiya mai ikon sharri. Ka faɗa min kai na fasa maka baki, ka gani ni wani wani. Yana gama faɗa haka ya jefa wani ɗan sandan bindiga ta mai lafiya ya gaba, su kuma suka taso ƙeyarsa suka biyo bayan shi. Duk da kasancewar da ne lokacin da abin ya faru, hakan bai hana ɗaiɗaikun mutane fitowa ba. Suka yi tsaitsaye a ƙofofin gidajen suna kallon ikon Allah. Duk da aka wuce da shi tofin alatsi ne ake mishi haɗe da Allah wadaran miyagun halayensa. Da aka gama zayyana a gidan rediyo sakamakon binciken da hukuma ta gano a kansa. Wanda dalilin hakan ya sa kusan duk wanda ya saurari labaran rana da na yamma ya ji kuma ya san abin da ke faruwa. Kunci da bakin ciki da damuwa kuwa nan take suka turnike mai lafiya. Da tun da aka fito da shi kansa yake duke ƙasa. Sai da aka ga ya zube a ƙasa saboda tsoron tashin hankalin da zai fuskanta. Da sauri 'yan sanda suka kakkafe shi da bindiga saboda tunanin ko wani plan ɗin da yake shirin yi. Gana an kwashe mintuna 2 bai motsa ba ya sa Ahmad da ke tsaye gabansa cikin shirin kota kwana akan abin da suke tsammanin zai iya yi. Ya tada hannuwa tare da wucewa gaba alamun su ɗauko shi kawai. Kin daga shi 'yan sandan suka yi sai da suka jawo shi kwance ƙasa har gaban motocinsu. Sannan suka ɗaga shi aka jefa shi cikin mota tamkar wani kayan wanki. Sannan duk suka zagaye shi da bindiga. Kai tsaye asibiti suka nufa da shi, aka ba shi taimakon gaggawa ya da hayyacinsa. Inda likita ya faɗa musu cewa babu wani abin da ke damunsa, kawai firgici da tashin hankali ne. Amma alhamdulillah sun kawo shi kan lokaci kuma za su iya wucewa da shi yanzu, tunda an masa duk abin da ya kamata ya da hayyacinsa. Hakan yasa suka wuce da shi police station suka garkame shi. Bayan Ahmad ya ba wasu sajan umarni da su azabtar da mai lafiya ta hanyar hana shi yin bacci daidai da na sakan ɗaya. Idan kuma ya ƙi, to su yi masa azaba mai yawa da za su sa shi amsa laifuka cikin ƙanƙanin lokaci kafin jibi a shiga kotu. Ai kuwa haka aka yi. Sajan ɗin nan suka kasa suka tsare mai lafiya cikin daren. Ba zama ba kwanciya balle ya yi tunanin samun hanyar bacci. Ga shi an masa allurar bacci a cikin alluran da aka yi mishi a asibiti saboda ya samu nutsuwar tashin hankalin da ya shiga. Haka ya dinga zagaye cikin sel ɗin da aka jefa shi haɗe da yin ƙuru da idanuwa. Yana kallon fuskokin sajan ɗin da ke kula da shi. Su huɗu, kowanne riƙe da kulkinsa. Fuskokinsu a mace ba alamar wasa ko kaɗan a tattare da su. Amma kuwa ya yi tafa a ƙirga tare da yunƙurin zaunawa sai ya ga sun yo kansa. Ba shiri zai miƙe yana ba su haƙuri don ya san suka fara jibgarsa Ba ƙaramin duka za su yi mishi ba. Tun yana kallon abin a matsayin almara har ya fara gasgata saboda wani irin masifa da bala'i da yake ciki. Da kuma yake jin kwakwalwarsa na yi. Bacci yake ji sosai amma ba damar yi. In yana so ya tsira da lafiyar jikinsa. Ba shiri ya koma wasan 'yan yara da suke riƙe hannuwa ga iska kamar suna tuka wani abu, tare da yin gudu yana turo labbansa gaba, haɗe da fitar da ƙara kamar mai tuƙin mota. Ya yi mintuna 30 yana zagaye wajen da gudu don baccin ya sake shi, amma kamar an ƙara ingizo masa shi. Hakan ya sa ya faɗi kwance da ya gaji. Yana ganin sun nufo shi ya gicciye kamar yadda sarakuna ke yi, haɗe da cewa, "Ku dake ni, ku dake ni iya san ku, amma sai na yi bacci. Ko ku ba ku da imani ne? Bari lauya na ya zo, duk sai na sa a rufe ku. Shashashin 'yan sanda kawai." Ya faɗa cikin muryar bacci kamar ta 'yan maya, haɗe da faɗuwa kwance yana ƙoƙarin yin baccin. Har za su dake shi, ɗaya daga cikinsu ya tsaida su tare da tura ɗaya daga cikinsu. Sai gashi ya dawo da botiki cike da ruwan sanyi. Har ya soma yin kankara. Ba tare da jin tausayinsa ba ya sheƙa masa ruwan a jiki. Da sauri ya miƙe yana zabure-zabure irin na wanda ya sanyi sosai ɗin nan. Kafin ya ce wani abu kuma an jona masa fankar ƙasa. Ta ci gaba da hura masa iskar da take fitarwa. Ba shiri ya neman bacci ya rasa, sai rawar sanyi yake. Yana neman ceto da abin da zai rufe jikinsa. Wani bargo suka miƙa mishi, da sauri ya amsa ya lulluɓa da shi. Ko sakan da ya bai yi da sauka a jikinsa ba ya saki wata irin ƙara haɗe da jefar da shi gefe yana kururuwa saboda azabar ƙaiƙayi da kuma raɗaɗin da ya ji. Jikinsa ya ɗauka ga baki ɗaya. Duk ya ruɗe ya kasa magana, sai birgima yake yana ƙara. Su kuwa ko a jikinsu suna gefe sun make waje ɗaya suna jiran ya kawo musu wani wargin da zai sa su naɗa mishi na jaki kafin safe. Duk da ya ci nasarar ba su dake shi ba ko sau ɗaya, amma sun gama gana mishi nau'ukan azaba kala-kala da suka sa da kansa ya fara faɗa wa sajan ɗin laifukan da ya aikata saboda su ƙyale shi. Ya gaji iya gajiya, ya kuma azabci iya azabtuwa. Shi yasa yake ya shirya kawai ya faɗi laifukan da ya yi kuma ya amsa ko me za a tambaye shi domin ya samu sauƙin bala'i da hukumar da yake ciki. Ahmad kuwa tuni shugaban 'yan sanda na jihar ya cike masa takaddunsa domin ci gaba da aikinsa cikin daren, kuma ya damƙa masa fayil ɗin Alhaji Mai Lafiya don ci gaba da jagorantar kes ɗin tare da bashi cikakken iko da zai iya aikata duk abin da ya dace don cimma nasara aikinsa da ya soma a shekarun baya.